Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci inda za mu yi bayani dangane da wato kasuwa, yanayinta da yadda take ciki. Idan ba manta ba, recently na yi bidiyo sosai akan wato YouTube channel tawa, inda na yi bayani akan cewa na yi drawing wato support and resistance, inda na yi drawing waɗannan layukan da ake gani kamar haka, waɗanda suka tattafi ɗin nan har zuwa saman nan. Kun ga wannan shine junction ɗin da na rubuta, na nuna jama'a cewa idan har Bitcoin ba zai rinka a dukkan wajajen nan da Bitcoin zai rinka zuwa, zai rinka reversal. Kun ga da ya zo nan wajajen, wannan dogon candle ɗin da ya fitar, wato wani news ne da ya fita dangane da Bitcoin, wanda tun daga nan da aka saki news ɗin ya dinga fita, wanda zan nuna muku shi ne yanzu take insha Allah. Shi yasa nake faɗa muku cewa ko da yaushe support and resistance is very important in trading, da ya kamata mutane su rinka sanin shi, musamman ma a wato cryptocurrency. In ka duba ko ka duba wannan line da na yi, the last one ɗin nan, in ka duba a daidai lokacin ne Bitcoin ya samu ya yi dropping yadda yake har massive dropping, wanda a yanzu kun gashi na inda yake wato a yanzu a takaice. So wannan tafiya tafiya ce wacce take nuni da cewa wai Bitcoin zai ci gaba da yin long term run ɗin shi, wato bull run ɗin shi ne, ko kuma a is just a reversal na cryptocurrency, wanda insha Allah yanzu zan ƙara yin bayani wato dangane da shi wato wannan kasuwa, yanayinta da yadda take ciki. Lalle ku sani cewa support and resistance waje ne wanda yake da matukar amfani a duniyar crypto da forex baki daya. Ya zama da mutane kuna da ilimi dangane da ita, ku sanya abubuwan suke wanda hakan shine zai kara ma karfin gwiwa ka kara sanin market da sauransu, wanda na faɗa cewa 80% na kasuwa, sorry, 70% na kasuwa yawanci yana tafiya ne based on this point, shine support and resistance, wanda ba abin da yake iya zuwa ya yi destroying wannan point ɗin face news. Kuma news ɗin ma idan ya zama da cewa zai reverse, to yakan yi reverse ne a daidai wannan wajen, inda alhamdulillah yau mun samu very good wato tafiya na cryptocurrency, wanda Bitcoin ya zo ya hitting 40,568 US dollars, wanda it is very nice, wanda mun ga cewa all altcoins sun ɗaɗɗaga, sun miƙe, wanda yake nuni da cewa lalle wato kasuwa da insha Allah za ta yi armashi, za ta yi recovery. Duk wasu waɗanda suke cikin faduwa, ga waɗanda suke rike da real project, za su ci gajiyar wato wannan kasuwa ta cryptocurrency. Shi yasa akwai da shi nake ƙara mana bayani akan cewa lalle mu sani real project su ne project ɗin da ya kamata a koda yaushe muna amfani da su, muna sayan su, ba wai kowane kalan project ba. Wannan point ɗin da Bitcoin zo ba karamin point bane wanda yake nuna cewa, amma wannan ku sani cewa is just a reversal, wanda nake kyautata san ma zai ci gaba da reversal nan. Dama wannan is another point da yake wato nan wajajen wanda kuke gani a haka, duk shine nan wajajen, shine nan, shine nan, a duk su ne waɗannan abubuwan, wanda a yanzu insha Allah zan ƙara drawing wani another line ɗin wanda nake expecting Bitcoin zai ƙara zuwa kafin wato wani lokaci, wanda inda kafin je nuna muku wato wannan analysis da mu ƙara yi, ko kuma in ce muku wato abin da ya sanyo Bitcoin ya zo ya wato wannan tafiyar, shine zan ƙara yi muku bayani akai yanzu insha Allah. Amma bari na ƙara ɗaukan wato shi wannan abin namu domin mu je mu ƙara dudduba sama saman nan, ina ne Bitcoin zai iya zuwa, may likely go into it. Kun gani, sai nan wajajen, wanda yanzu zan ƙara yin biyu ɗin shi. Ko da yaushe ba zan zo rinka goge wannan ba, ina so rinka nuna muku point point ne waɗanda suke da very important, wanda ya kamata a ce kun sani a wato crypto. Yanzu na koma daily candles ne, kun gani. So wannan point ɗin point ne waɗanda suke suna da matuƙar amfani. Kar ku ga an yi su layukan sun yawa ba tare da ba ma so mu zo mu rinka yin wai wani drawing channel a channel ɗin takan fara daga nan, ku ga an zo an yi drawing ascending, ya zo ya yi. Tun lokacin da na ga ya breaking ɗin waɗannan abubuwan, Bitcoin ya fara tafiya, na san cewa za a yi miƙaƙƙiyar tafiya. Wannan is just a reversal ɗin. Kana da kuɗi a halin yanzu, za ka iya ka sayi cryptocurrency, za ka iya ka siya. Is a good point, wanda na tabbata ko da zai ɗauko ƙasan nan, zai zo ya ci gaba da all the way off, ya ci gaba da tafiya, wanda zai zo nan wajajen. In nan ma ya zo maybe ɗan yi reverse, inda kun ba ku manta ba na yi muku bayani sosai da sosai kan yadda reverse ɗin Bitcoin yake tafiya, zai zo ya sama ya yi wannan. So kafin nan, me ya janyo dalilin da yasa Bitcoin ɗin da ya dinga yin wato wannan tafiyar? Za mu je mu duba wato wannan news ɗin, a inda muka duba nan wanda suka yi sponsor na wato wannan a news ɗin su ne BBC. A nan abin da ake magana shine Amazon Bitcoin job and boost cryptocurrency search. Amazon shine kamfanin Amazon, su ne suka bada sanarwa akan cewa za su fara accepting wato Bitcoin In early next year. The price of some cryptocurrency has surged after retailer Amazon revealed it was hiring an expert in the field. In ba ku sani ba, a baya mun samu knowledge dangane cewa Apple sun yi recommending cewa za su fara su ma ɗaukan wato a expert waɗanda suke da deep knowledge akan cryptocurrency, za su samu waɗanda suke sun create, wanda shi ma wannan ya janyo impact a wato duniyar cryptocurrency. Bitcoin rose from 29,000, kun gani, ya yi rose from 29,000, which is equivalent to euro 21,000 euro, more than 39,000 per coin on Monday. It is largest growth in several weeks. Ethereum and Dogecoin also saw gains. Duk waɗannan sun tashi a dalilin wato wannan news da ya fita wato na Amazon, wanda shine babban dalilin da ya janyo Bitcoin ya yi wannan muguwar tashin hanya kai 40,000 plus, wanda idan ka je ka buɗe wannan bidiyo za ka ga abubuwan da Amazon da suka yi da sauransu, inda aka yi bayani dangane da wato wannan, wanda sun san na faɗa muku cewa BBC ne suka wannan. Sannan a CoinDesk ma sun kawo wannan magana wato dangane da Bitcoin ɗin nan. So abin da nake son ƙara mana bayani shine lallai ku sani cewa dukkan waɗannan points da kuka mun zo mun yi mun zazzana, wato waɗannan coins ɗin suna da matuƙar amfani. Point ne da yake nuna ma cewa lallai Bitcoin idan ya je waɗannan wajajen, dole Bitcoin zai rinka zuwa waɗannan wajajen. Kun ga daidai wannan line, ai ban taɓa wannan line ba, bari na zo ɗin shi ku gani. Wannan the last line ɗin nan, wato wannan, kun ga yana zuwa kan shi sai ya doka, sai ne ringa wannan zuƙewa, wanda in ka je one hour za ga saukar ba ƙaramar sauka ba ce ba, wato ya sauka zuwa sosai sosai, saukar shi ba ƙaramar sauka ba ne. Wanda kun gani, bari na ɗan zuƙe shi, kun gani da ya je dake shi me, kun ga ya dawo da red candle, wanda ya dawo ya dinga yin ƙasa, ya ci gaba da yin ƙasa har zuwa nan wajajen, wato nan wajajen. So wannan is a very good point in ya zama na cewa kana trading ka dinga sanin waɗannan abubuwa. So insha Allah wannan na yi ne domin ƙara mana bayani dangane da market condition na wato cryptocurrency da inda ake shiga ciki. Insha Allah a gaba za mu ƙara yin bayani akan abubuwan da ya kamata a siya, project da ya kamata a siya masu kyau. A kafin nan muna so ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wani information namu za ku rinka samun shi kai tsaye. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.